Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Na marubuciya Aisha Kwalam. Wacce aka fi sani da Ammin Su'ad, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Tuno shi kawai da na yi, sai da na ji wani sanyi cikin zuciyata, har ban san sanda wa'innan haƙoran nawa suka bayyana ba. Cikin warmers na juye na kawo dining haɗe da farin mai da manja. Lettuce, cabbage, sai yaji da magi ni na fara zubawa na saboda yadda nake jin tamkar ana ƙwaƙulata. Ɗakina na tafi ne wanka, sannan na kwanta. Take bacci ya ɗauke ni, tamkar a mafarki na ji ana ta ƙwala min kira. Da sauri na farka ina son tantance muryar mai kiran, wanda na gano Anty Binta ce. Hijabi na zura na fito, tana tsaye gefen dining ranta a ɓace, sanye da jeans trouser da vest, fuskar nan kana kalla ka san a gajiye take. Falon na kalla na ga Mommy ce da bataliyarta suna cin abinci. Idan ka ɗauke big, da sauri na isa na ce, "Anty, gani." Wani uban kallo ta buga min ta ce, "Waye ce ki dafa mana wannan abincin? Na zo da baƙi kin kunyata ni kamar gidan nan a ci mai da yaji." Ban katse ta ba har ta gama kafin na ce, "Ki yi haƙuri anty. Na duba wing ɗinki na tarar kin tafi. Na duba kin tafi Sunday service, shine Mommy ta ce na dafa wake da shinkafa." Kan bala'i. Wane ɗan iskan ne zai faɗa abin da za a dafa ranar girki na? Wannan ai iskanci ne. An zo gurin. Abin da Mommy ke jira kenan, ai kuwa ta miƙe, don dama tun da ta zo ba su kara ba. Ni na ce na isa, shi yasa na hakan. Do you have a say? Wani kallo suke wa juna kafin anty ta ce, "I have it. Kin yi kaɗan na yi da ke, amma zan miki warning. Daga ranar da kika ƙara kuskuren yin hakan, ina tabbatar miki za ki ji babu daɗi. Dan Allah na ji yanzu ƙatuwa arniya kawai." Ban sani ba ko don ta kira ta da arniya shi ya hasala ta. Ba mu ankare ba muka ji an ɗauke Mommy da mari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. We were all amazing and rooted. A inda muke tsaye, kamar daga sama muka ji murya Abba yana faɗin, "Me hakan kuke ta hayaniya? Kun cika gidan baki ɗaya. Me za mu gani?" Kawai Anty Binta ta saki wani kuka tare da riƙe kuncinta. Wai Mommy ta mare ta. Ni kam ban taɓa ganin game irin haka ba. Abba ko kunyar bai ji ba, ya zo ya rungume ta yana bubbuga bayanta tare da faɗin, "It's okay, ƙyale ni da ita." Ko a nan aka tsaya na san Allah ya isar ma ummata. Sai da ta gama kukanta Abba ya ce, "Me ya faru?" Nan ta fara faɗin, "Sweetie, daga na ce kada a sake girki ranar girki na ba a tambaye ni ba, shine ita da yaran da suka fara zagi na, wai har da ce min kafira. Sweetie, ga mari kuma. Is that how you told me your wife and children will accept me? Haba sweetie." Wani ja idon ce wanda ya sa muka kasa motsi, balle kuma Mommy wadda baki ɗaya na san mamaki ne fal zuciyarta. Dan har ya fito saman fuskarta. Karo na farko da na ga Mommy na kuka a rayuwata, kullum tana dariya saboda yadda take cin nasara. Amma yau Abba ya ci mata mutunci gaban kowa, har yana iƙirarin zai iya sakinta a kan Binta. Ina yarinya idan aka yi irin haka bana jin daɗi, amma yau sai na ji tamkar someone is here to revenge on abin da aka yi wa ummata. The worst thing about, gaban 'ya'yanta ya sa Anty Binta ta rama marinta. Bayan Mommy ta ce masa ya tsaya ya ji, amma ko kallonta bai yi ba. Abin da na lura, kamar ya fara kai ƙara a gurin shi ne shine mai gaskiya. Kamar wanda ya fara kai ƙara a gurin shi shine mai gaskiya. Baya bin ba'asi, wannan kuma is very wrong. Bai dace ba ko kaɗan. ‘Ya'yanta kanta kuka suke saboda an wulaƙanta musu uwa. Tun daga wannan ranar aka fara takun saƙa a gidan, abu kaɗan za ka ji hayaniya na tashi. Ga Salma ta ƙi zuwa CAS ɗin, sai ta yi sati ba ta je ba, kullum earpiece a kunne. Waƙa da an ji an haddace amma with empty kai. Zainab kam ta mai da hankalinta saboda tana da zuciya. Tun da Abba ya yi yabin ɗinta a gabanmu ta dage saboda tana so ta sama mai farin ciki. Bari na bar ku da zancen gidanmu haka nan, na fara baku labarin yadda rayuwa ta kasance da Yaya Hanif. Suna mai girma, mutum mai mahimmanci wanda zuciya da ruhi suke tsananin ganin girma. Ina ga if I will start all over, ba zan taɓa da na sanin zaɓina ba, ba zan taɓa da na sanin hukuncin da na yanke ba. A lokacin babu abin da nake son ji irin muryar shi, haka idanu babu abin da take son gani irin fuskar shi.
Yayan Hanif na da tsayi kuma ba shi da ƙiba, yadda kuka san kara haka yake. Lokuta da dama nakan ce wallahi tausayinka nake ji kamar a karya ka, sai dai ya yi dariya. Yaya Hanif kyakkyawa ne mai kama da ummata, shi bai ɗauko majiya ba, shi ma kuma fari ne sosai. Don haka haɗin mu ya zama perfect match. Don haka haɗin mu ya zama perfect match. Ranar ta kasance Alhamis 1st October, ana public holiday, kuma ranar nake birthday ɗina, ni da Nigeria birthday mate muke. Na cika 12 years, ina JS2 kenan. Tun safe nake jin wani irin ciwon ciki mai naci, hakan yasa na zamo so dull haka nan. Wajen azahar ina ta daurewa, gashi babu Islamiyya balle na ɗan fita ko na ji daɗi. To ɗan ayyukan da na yi ne ma zan ce ya fara sawa na ji daɗi, shi ma ba can can ba. Ina shiga wanka na tsuguna kenan da niyyar fitsari, kawai sai ga jini ya biyo fitsarin. Da sauri na miƙe ina kallon gurin. Zuciyata fal tsoro, jini mai kenan, ko ban da lafiya? Haka na yi ta tunani kafin jiki a sanye na wuce na yi wanka, sannan na shirya don na san yaya Hanif zai zo karatu. Kafin lokacin na canza pad. Na canza fan ya fi a ƙirga, gaba ɗaya na ji ina tsantsanin kaina kuma na rasa wa zan je na samu. A haka har muka yi magariba na ɗauko Kur'ani na da Bulugul Maram na tafi inda muke lesson ɗin. Babu kowa a falo, har na je can yana zaune kan ƙaton prayer carpet wanda a cikin motar shi yake. Ranar kawai sai na samu kaina da jin kunyar shi. Haka na sunkuyar da kaina, shi kan bai lura ba ma ya ce, "Zo ki zauna mu fara, yau zan je hira gurin budurwata." Ban san wai na harare shi ba, sai dariyar shi na je na faɗin, "Nanaye, yayin kike harara?" To, ya faɗa yana riƙe baki. Sunkuyar da kaina ina murmushi har kyakkyawan haƙorana suka bayyana. Shi ma murmushi ya sannan muka fara karatu. Yana gama ɗora min. Na biya ya yi min gyararraki kafin ya ce, "Nanaye, I am thirsty." Hankali kwance na miƙe, ashe baki ɗaya zanin jikina ya ɓaci. A zaman da bai fi one hour ba kawai ji na ya ce, "Nanaye." Da sauri na jiyo sai na ga ya ɗauke kansa sannan ya ce, "Just go kawai." Haka na tafi ina ta sake-sake cikin zuciyata, kwata-kwata na manta da batun jinin jikina. Anti Binta na tara a ƙasa tana shan fruit salad sannan tana breastfeeding baby Hafsa. Na manta, Anti Binta ta haihu baby har ta yi shekara. Hafsat is the troublemaker a gidanmu, duk wata tsokana ta iya ta. Murmushi ta min ta ce, "Fiyos," dama haka take ce min wai ina son addini da yawa. Murmushi na mayar mata na wuce ɗakina, sai dai lokacin da na tuna halin da nake ciki take na cire zanina. Haka na ga kamar zan mutu don takaicin kaina, so that was the reason yaya Hanif ya kira ni, to tabbas ba zan koma ba. Ina zaune ina ta sakawa da kwancewa kawai na ji kamar muryar Ummi suna gaisawa da su Momi da Anti a falo. Da sauri na miƙe ka, amma kafin na murɗa handle ɗin ƙofa har ta murɗo ta shigo. Sanye take da ƙaton hijab royal blue har ƙasa, sai wata ƙatuwar leda a hannunta. Guri na bata ta shigo sannan ta ce min, "Rufe ƙofar ki zo." Ƙofar na rufe kamar munafuka na zo gefenta na zauna, a raina ina ayyana abin da ya kawo ta. Hannuna ta kamo ta ce, "Nanaye. Nanaye Umma, babu gaisuwa?" Cike da kunya na ce, "Ummi, ina yini, lafiya lau." Ta amsa kafin ta gyara zama, ni ma na gyara nawa. Ta ce, "Nanaye, yayanki ya zo min ba ki da lafiya ne?" Kamar ba zan yi magana ba, jin yayan Hanif ne ya faɗa mata, sai na ga idan ban faɗa wa Ummi damuwata ba, waye zan faɗa wa, ni da bani da kowa, tunda gidanmu nan babu mai tambayar ka damuwarka ko da za ka mutu. Jikin cardboard paper kana ɗagawa babu mai duban ka. Ummi, jini ne yake fita daga jikina. Maimakon na ga irin tashin hankalin nan sai na ga ta yi murmushi tare da kamo hannuna ta ce, "Share hawayenki Nanaye. Wannan alamar kin girma kenan, yanzu komai ya wajaba a kanki. Dukkan abin da Allah ya wajabta to yanzu idan biki yi shi ba, mala'iku za su rubuta, kuma ki sani yanzu ko yaya namiji ya taɓa ki ko hannunki ne to ciki za ki yi. Ido na kwalalo waje take ƙwallar da ta fara komawa ta sake zubowa. Yanzu musabahar da muke yi ni da Buti mun daina. Ban lura ba ashe murmushi take ganin yadda na tsorata, hakan yasa ta ci gaba da faɗin, "Wannan abin sirrinki ne, ba na son ki faɗa kowa. Yanzu ki yi saving date ɗin nan. Duk wata za ki dinga yi, idan ya wuce ba ki yi ba ki zo ki faɗa min." Nan ta ciro panties sababbi dozin biyu da pad ta koya min yadda ake sawa, sannan ta koya min wankan tsarki da yadda zan yi discharging pad ɗina kafin kuma ta ƙara min nasihu muka rabu da ita. Tun daga wannan rana sai na ji wani girma na daban ya kama ni. Wannan hayaniyar da ake ko cikin class sai na daina. Magana sai ta fara min wahala, abin da ya kai ni guri shi kawai nake yi. Yaya Hanif sai da na yi sati ɗaya cir sannan ya dawo. Ranar 10 kilometers away from him.
Na zauna ni a dole kada na yi ciki. Wata irin kunya ta dinga addaba ta wanda karatun da ƙyar ake yin shi. Sai da muka yi sati muna haka kafin kuma a hankali na fara rage kunyar. Ranar mun gama karatu, Yaya Hanif ya dinga min nasihu akan abubuwa kala-kala. Bayan ya gama ya ce, "Me kike son zama idan kin girma?" Murmushi ne na ce, "Yaya, ina son na zama irin mutane masu yaƙi da saki. Ina son in yi karatun da zan hana maza su saki matansu. Ina son kowace uwa ta zauna da 'ya'yanta ta ba su tarbiyya yadda ya dace. And I will also fight against child labor and abuse." Da farko murmushi yake, sai daga baya ya fara mai da murmushin pity look. Kallo na yake cike da tausayi saboda tabbas abin a raina yake. Kuma a lokacin gani nake ko ta mutu ko ta yi rai wallahi sai na yi. Amma sai da na girma na gane saki cikin blood ɗin Bahaushe yake, kuma shi ne most thing I feared a rayuwata. Gani nake matsawar aure na ya mutu to tabbas zan iya daina numfashi. Yarinta nake ciki, ashe wasu abubuwan will make you more stronger a rayuwarka. A kwana a tashi babu wuya a gurin Allah, ni dai yanzu haka ina SS1 kuma art class na yi joining saboda ina son in zama prosecutor, in kama dukkan wanda ya saki macen auren shi ko kuma ya bari matar shi ta mai da yaran shi slaves. Ba zan iya tuna how and when ba muka fara soyayya da Yaya Hanif ba. Ina tunanin wannan shakuwar ce ta rikide ta koma soyayya mai zafi. Kun san yadda first love yake, irin kuma kai kanka baka san ciwon kanka ba. Wani irin soyayya Hanif yake mun wanda dukkan wanda ke kewaye da mu zai san soyayya muke. From the looks in his eyes, tone of his voice, his actions and uwa uba the care he offers. Agogon hannuna na duba kafin na yi assessing agogon na ji an kaɗa bell na closing bag. Na closing. Bag ɗita na ɗauka ina duban Minal da ke ita ce seat partner ɗita, na ce bari na tafi gidanmu. Hararata ta yi ta ce, "To masu gida. Wai me yasa idan aka tashi ko minti ɗaya ba kya ƙarawa sai ka ce tsikarinki ake yi?" Ni ma ɗan dariya dai na ce, "Minal kenan, ba za ki gane ba ne. Ma haɗu gobe kawai." Biyo bayana ta muka jira, dama ni ɗaya na zo yau saboda Fi ba ta da lafiya. Har bakin gate muka je sannan ta ce da ni, "Kar ki manta da assignment ɗin literature." Ba zan manta ba insha Allah. Daga haka ta yi hanyar gidansu, ni ma na yi namu. Na ɗan yi gaba kaɗan na ji ana min horn ta bayana kamar ba zan juya ba, sai kuma na juya. Ƙila Mommy ta aiko min driver. Yaya Hanif ne sai murmushi yake yana kuma kallo na, ni ma ban san na buɗe wannan fararen daradaran idanun nawa ba saboda he is the last person I expected na gani at this time, kuma sai murmushi ya kuɓuce min mai sanyi. Haka na samu kaina da gyara tafiya ta na nufi inda yake. Kafin na ƙarasa har ya buɗe min front seat ɗin motar. Ciki na faɗa ina sake kashe shi da murmushin. "Yaya Hanif, ina yini?" Sai da ya ja motarsa ne ya ce, "Lafiya lau 'yan mata. Yau direban bai zo ba ne ba?" Kaina na gyaɗa na ce, "Bai zo ba, dama ina son ƙarasawa titi na samu napep ne, sai kuma gashi Allah ya aiko miki ne." Kallon shi na yi kafin na ce, "I am extremely happy da ganin ka." Tabbas ya ji daɗi don kuwa na gani. One thing da ni, in har abu yana raina to sai na fito da shi, shi yasa ina da responding abu very quick haka nan. Hira sosai muke yi cikin tsananin kulawa da soyayya har muka isa gida. Tun a gate na san mun yi baƙi. Don kuwa ga motoci nan har biyu. Kallo na Yaya Hanifa ya ce, "Ni yaushe za a daina kirana da yaya ɗin nan ne? Me kake so a kira ka da shi?" Shiru ya alamun tunani, hakan ya sa na ce, "A'a, kai ma baka shirya ba gaskiya. An jima ka faɗa min." Daga haka na fice yana ta kira na amma na share saboda yanzu wani na ganin mu zai ji wani abin cikin ran shi. Ina shigowa na ga Momi a tsaye tamkar mai jiran wani abun. Salma kuma na zaune riƙe da waya tana dandanne danne ga cingom bakinta. Kafin na ce wani abun Momi na ji ta ce, "Ina kika tsaya? Tun ɗazu nake jiran ki." Kallonta ne na ce, "Ba mu tashi da wuri ba ne, Momi." Tsaki dai ta ce, "Ki wuce kicin ki ƙarasa abinci a kicin. Abban ku yayi baƙi." Ba ta samu amsa ba haka na wuce kicin ɗin da na san tabbas na ci ƙarya ta bari na shiga ɗaki cire uniform. Na tarar babu abin da ma aka ɗaura, hakan ya sa na ajiye bag ɗin na ɗaura musu tuwon semo, miyar egusi, sannan na yi zoɓo tun da muna da block a fridge. Ina gamawa ta shigo, sai da ta bubbuɗe kafin ta ce na yi musu soup ta kifi wadda za su haɗa da ita kafin main meal ɗin. In taƙaice muku dai, da ƙyar nake tako ƙafata da na gama. Ina zama gefen gado ta tura na zo. Ina irin yanayin na gajiya ga yunwa haka na dinga ji.
Kafin wani lokaci idanuna sun cika da hawaye, a raina ina raya sai yaushe ne zan sami ‘yanci cikin gidan nan? ‘Ya'yanta baki ɗaya suna nan amma babu wanda zai yi sai ni. Ƙaton hijab ɗina na saka na fito, tana kicin don haka can na same ta. Har ta haɗe abincin cikin basket ƙato. Kallo na ta ce, "Sannu uwar mutane, har kika wani shige ɗaki kika zauna, ke a dole kin je makaranta. Tana so ki ɗauki abincin ki kai musu kuma ki tabbatar kin gyara kicin ɗin." Hawayen da nake ta riƙewa suka samu damar sakowa, kawai sai na samu kaina da ƙin yin abin da ta sani. Hasali ma sai na buɗe mata fararen idanuwana wanda suka fara canza kala. Daina kallo na ko yanzu na cire miki su, mai kama da mayu kawai. Ɗauka ne ina jin nauyin da ƙirji na yi min. Na gaji da wannan bad treatment ɗin da ake min a gidan nan. Kowa baya ganin mutunci na, babu wanda ko da wasa yake appreciating abin da nake. Tabbas a lokacin ina jin in har na auri mai mata ba zan taɓa bari na zama bora ba. Kuma no matter what it takes, zan yi protecting ‘ya'yana, ba zan taɓa fita na bar su ba. Da sallama na shiga falon wanda Abba ke zaune da baƙin shi su huɗu. Basket ɗin na ajiye sannan na ƙarasa tare da tsugunnawa na gaishe su. Su ma da murmushi sosai saman fuskokinsu suka amsa mini. Abba na kalla wanda ke kallo na yana murmushi, na ce, "Abba, a yi setting ɗin abincin a dining?" Kan shi ya girgiza ya ce, "A'a Hassana, kawo nan." Tashi ne na ɗauko dining mat na baza kan kafet ɗin na fara fitowa da su daga cikin basket. Su kam suna ta hira sai dariya suke. Siririn ciki ne ya ce da Abba, "Adams, yarinyar nan ba ta kama da sauran yaranka." Eh, ita da Ismail wanda ke final year a Cyprus su ne yaran Khadija. For the first time Abba say that name. Ban taɓa ji ba, ina zaton ya ma manta da wata halitta haka. Allah sarki, a wane class kike? Kaina a ƙasa na ce, SS1 nake. Wani mai glass ya ce, "That is very good, kalle ta ‘yar ƙaramin abinta." Daga lokacin ban da girman jiki kuma shekaru na 14. Abba irin ya ji daɗin nan ya ce, "Ga ta nan, my future barrister kenan." Barrister kuma? Mai glasses ɗin ya faɗa tamkar na ce zan yi armed robbery ne. Yadda ya faɗa sai na ji kamar wadda ta yi wani saɓo. Haba Adams, yarinyar nan ta yi switching zuwa sciences. Me za ta yi switching zuwa sciences? Me za ta yi da wani law? Dama har yanzu kana kan aƙidar America? Kowa yana da right? Haba dai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman.